Assalamu alaikum. Barkamu da zuwa Rim Skill Switch a cikin wannan tutorial series na Blender. Wannan shine part 1. Idan baka kalli introduction ba, to koma kalla don sauƙin fahimtar wannan tutorial. Sunana Muhammad Dayyib. A wannan part zan yi bayani akan basic interface, navigation da kuma shortcut keys. Idan yanzu ka fara buɗe Blender, sai ka so ka yi creating ɗin wani aiki misali ba tare da taimakawa tutorial ba, so ba zai yi ba, yes. Amma kuma labari mai kyau shine baka buƙatar sanin komai da ke cikin Blender kafin ka fara amfani da shi. Daga zarar ka buɗe Blender, za ka fara ganin wannan, ana kiran shi da splash screen. Wato different version na Blender, different splash screen. Wannan ina amfani da Blender 3.3. So za mu ga splash screen ɗin nan gurin, zanen da ke nan gurin daban. So kaka damu ko da kana amfani da version ɗin Blender wanda bai kai na ba, wanda kawai wasu updates suke ƙara na wasu features a ciki, amma ba zai hana ka following ɗin wannan tutorial ɗin ba. Za mu iya clicking akan gefe a nan, mai click, left click, zai tafi. Idan muna so mu dawo da splash screen, za mu koma kan Blender icon, mai clicking, splash screen zai fito. So kaka clicking akan general ko kuma ka clicking a gefe kawai a nan, duk ɗaya ne. Abu na farko da za mu fara yi daga zarar mun buɗe Blender a karo na farko, akwai wasu 'yan settings da ya kamata mu yi kafin a ce mun shiga mun fara amfani da Blender. Wajen wannan setting ɗin, za mu iya zuwa kan edit, mu clicking, za mu ga preferences, mu left click a kai, mu je kan interface. Na farko zan fara magana kan resolution scale, wato adadin girman interface ɗin Blender. Wannan ya danganta da kalan computer da kake amfani da shi ko kuma kalan screen da kake amfani da shi. Wanda yake amfani da screen wanda yake babba kamar 17 inch yana da yawa. Wanda kuma yake amfani da misali laptop ne wanda yake da ƙaramin screen da bambanci. Ko kuma misali screen ɗin misali yana kusa da idonka ne ko kuma yana nesa da kai ne, to duk wannan ya danganta saboda ya zama aikin ka ya sauƙi. Nan yana 1, idan danne left click ina ja, nan ga ina ƙara masa girma har zuwa 2. So aka mai da shaka misali, kaga haka idan misali screen ɗinka misali babba ne sosai. So normal size na Blender yana 1, zan iya barin na a 1 kuma sashi a 1.1, an ƙara masa girma, yes, haka is okay. Settings na gaba, za mu je kan input, za mu clicking akan emulate numpad. Wannan zan yi bayani akan shi next, za mu ga muhimmancin shi. Wato idan kana amfani da computer da yake da numpad ko kuma keyboard ɗin da yake da numpad, so no problem, za ka iya navigating ɗin viewport ɗinka ta hanyar amfani da numpad. Idan kuma kana amfani da laptop ne wanda keyboard ɗin shi ba shi da numpad, so za ka yi clicking akan emulate numpad. Wannan zai baka dama ka dinga amfani da normal numbers da ke saman keys ɗinka wajen navigating ɗin viewport. So ina ganin waɗannan su ne settings ɗin da ya kamata mu yi a daidai yanzu. Sai mu zo mai clicking akan wannan icon ɗin, za mu ga save preferences, ko kuma yana kan auto save preferences ma. Idan na haka nan already ya riga ya save, sai na clicking na rufe shi. Wannan ana kiran shi da viewport. Viewport shine kusan inda za mu dinga spending ɗin time ɗin ma Blender. Wato kusan 80% na aikin ma Blender zai ƙare ne a cikin 3D viewport. So zan dinga yin bayani kuma ina magana akan abin da nake yin clicking. So ko da na escape na ban lura ba, a nan gefen za ka nan kalla, za ga ina abin da na clicking shi za gani. Muna da wasu abubuwa guda uku akan 3D viewport. Wannan na farko ana kiran shi da light. Wato light ana amfani da shi ne wajen haska scene ɗin ma Blender. Ana kiran wannan kuma da mesh. Wato dukan wani model za mu fara, muna fara shi ne from simple mesh, sai ya tafi gradually gradually har a kammala shi. Wato dukkan wasu models da ake a cikin Blender ana yin shi ne from mesh zuwa abin da ake so a yi. Sai kuma camera. Camera kuma da shi muke amfani wajen ɗaukan hoto ko kuma video a Blender, kamar normally da camera yake aiki. Idan muka koma muka kalli nan gefen, za mu ga wani panel ana kiran shi da toolbox. Wannan panel ɗin ana amfani da shi ne wajen motsawa, ƙara girma da wato lanƙwasa object ɗin da muke da su a cikin 3D viewport. So na farko muna da grab a nan. Idan muka kalli nan, za mu ga muna da grab, move kenan. In ka clicking akan shi, left click, za ka ja sama on Z axis. Left click akan wannan green ɗin, za ka yi moving ɗin shi on Y axis. In ka clicking kuma akan wannan blue ɗin, orange, sorry, pink, za ka clicking, za ka grabbing ɗin shi on X axis. Idan kuma na yi clicking a tsakiyar nan gurin haka, zan yi grabbing ɗin shi kawai anyhow. An gani? So dan ya dawo da shi gurin shi na ajiye shi. Muna da rotate. Rotate ana amfani da shi wajen lankwasawa. Rotate On X axis, rotate on Y axis, rotate on Z axis. Sai kuma idan na clicking akan tsakiyar nan gurin, zan iya rotating ɗin shi anyhow. Ana gani? Na gaba ina da scale, ƙara girma kenan. Scale on Z, ƙara mai girma ta sama. Scale on X, on Y, ƙara mai girma on Y axis. Scale on X axis, ƙara mai girma on X axis. So amma kuma wannan tools ɗin ban taɓa amfani da su ba. Yes. Wato akwai hanyoyi da yawa da suke cikin Blender wanda kake amfani da su wajen yin aiki. Akwai kuma hanya mafi sauƙi. So bana amfani kwata-kwata da toolbox wajen aiki saboda akwai wasu special hotkeys a Blender da ake amfani da su wajen yin dukkan wa'annan abubuwan. Misali, bari in goge wannan object ɗin na sa sabo, ba sai an yi following ɗina a nan ba kawai. Na sa sabon cube, zan koma na mai da shi kan nan. Na farko muna da move ko G to grab. An gani? Kuma wannan shi kar ka damu, ba wai sai ka kawo cursor ɗinka kan nan gurin ka ce wai G to grab ba. Ko da misali cursor ɗinka yana nan, idan ka ce G to grab zai, ko da cursor ɗinka yana nan misali, ka ce G to grab zai. So G Z to grab on Z, sama da ƙasa kenan. G X to grab on X. G Y to grab on Y. An gani? In na kuma ce G kawai, zan iya mai da shi inda nake. Left click applying kenan. Idan kuma na yi G, na yi right click, zai da inda yake. Wato in kai grabbing na abu misali G, in na yi left click na ajiye kenan. Control Z na yi undo. In na je kuma G to grab, na yi right click, na fasa kaina da shi inda yake. Hotkey na biyu shine R to rotate. R to rotate. So na ce RZ to rotate on Z axis. In na ce kuma RX on X. Idan na ce RY on Y. In na ce kuma normal R, zan yi rotating ɗin shi ne anyhow. Right click na fasa. Next is S to scale, wannan kenan. S to scale, ƙara girma. S Z to scale on Z, S S X to scale on X, X Y to scale on Y. So special thanks to Blender akan wani hotkeys ɗin. Wato sun fi sauƙi da kuma rashin spending ɗin time wajen yin aiki. So zan mai da wannan panel ta hanyar clicking ɗin T. T. An gani? T in ana buƙatar shi T ya tafi. In kaga misali naka ya tafi, da kai clicking T zai dawo. So T na mai da shi. So ko da misali camera nake so zan grabbing, G Z daga camera, G X, G Y, an gani? Amma light ne na clicking akan shi, na ce G grab, G Z. So ana amfani da G to grab, S to scale, R to rotate wajen yin wa'annan ayyukan a cikin Blender. Sai kuma juya viewport, wato wannan viewport ɗin juya shi a iya ganin me yake bayan nan, me yake ƙarƙashi, me yake sama. Ana amfani da middle mouse wajen juya shi. In ka danne middle mouse a jikin mouse ɗinka, ina amfani da basic mouse. Wato Blender, in dai zaka Blender kana buƙatar ka samu mouse ko da kana amfani da misali laptop ne. So left click, right click da middle mouse. So ina amfani da middle mouse idan na danne shi wajen juya viewport. An gani? Sai kuma zoom in, a dinga scrolling ɗin middle mouse. Sai kuma panning, a danne shift da middle mouse. Bari ba mu misalin wannan. Kana da object guda biyu, ga ɗaya nan ga ɗaya nan, kana so ka je kan wannan, shift da middle mouse kai zoom in, shift da middle mouse kai zoom in. An gani? Zoom back, ina zoom baya, shift da middle mouse zoom in, danne middle mouse kuma in dinga juyawa. An gani? So sai kuma hanya ta gaba da ake wannan ta hanyar amfani da wannan tool. Idan na danne shi na clicking akan shi da dinga orbiting. An kuma yi clicking akan wannan na danne da left click ina ja, zan dinga zooming. Ina danne kuma wannan hannun zan dinga panning. Sai kuma amfani da tilde key wajen yin zooming. Idan kai clicking akan object ka danna tilde key, ka je kan view to select, duk inda kake da kai kan abin da ka select. Misali ka yi zoom out, kana da kaya da yawa, ina so ne zoom in zuwa kan light, ina clicking akan light, left click, tilde key, view selected, ya kawo ni kan shi. In na irin baya baya ma danna kan camera nan tilde key, view selected.
Haka na danna kan mesh ina danna tilde key, view selected. So ana amfani da tilde key wajen ya sauri ya maka view into wani abu da kai selecting. Sai kuma snap to viewport, a snap to axis. Snap to axis sai dinga selecting ɗinmu ne zuwa wani axis. Misali, in danna 1, ya mai da ni front orthographic view. Idan na 3, ya mai da ni right orthographic view. Idan na 7, ya mai da ni top orthographic view. Idan na 0, ya mai da ni camera view. Wato abin da camera nan yake gani kenan. 1 to go to front orthographic view, 3 to go to right orthographic view, 7 to go to top orthographic view, and 0 to go to camera view. So kamar na faɗa, kana kwamfuta da wanda ba shi da number, za ka yi amfani da normal numbers ta hanyar zuwa edit, preferences, input, emulate numpad. So kai clicking akan wannan option ɗin, shine ne baka dama ka dinga amfani da normal key wajen snapping to axis. Sai kuma snapping to axis ta hanyar amfani da tilde key. Wato akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da su wajen yin abubuwa Blender, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan. So tilde key again yana ba mu dama dinga snapping. Ina clicking akan tilde key, na danne shi, dan ga top. Clicking akan tilde, left. Click akan tilde, right. Clicking akan tilde, camera view. Click akan tilde, bottom. An gani? So ana amfani da tilde key wajen yin wannan abin, wanda shi ma ɗin wani option ne mai daɗi. An gani? So one to go to front orthographic view. Then the middle mouse in dinga juyawa. Next thing is property panel. Properties panel, wanda shine wannan panel ɗin da ke ɓangaren nan, bari ɗan jawo shi kaɗan. Ana kiran shi da property panels, wato duk wasu settings ɗinmu da duk wasu abin da muke buƙata a cikin Blender yana cikin wannan properties, from render setting to modifiers to physics. Wanda idan muka shiga cikin tutorial ɗinmu deep, za mu zo don mu yi amfani da wasu ma daga cikin features da ke under property panel. Sai kuma outliner, wanda wannan ɓangaren ana kiran shi kuma da outliner, wanda ana amfani da shi ne wajen selecting ɗin tools da muke da su. Misali, muna da object guda uku a nan gurin, outliner ma gashi nan, muna da camera, muna da cube, muna da light. Kuma muna damar mu double click akan cube ɗin mu sa masa suna ta hanyar rubuta masa, misali ce house. An gani? Wannan cube ɗin ya zama house. Misali, kana da misali gida ne, ga window, ga ƙofa, ga abubuwa, to ana buƙatar komai daga cikin suka bi kai rename, saboda idan ka selecting ka san me kake yi. Sai kuma damar rubuta collection a nan gurin. Collection kamar folder ne. Yanzu misali, bari in yi duplicate na wannan, shift D to duplicate, ina da guda biyu. Zan yi duplicate ɗin camera ma, shift D to duplicate. So na select ɗin wannan mesh ɗin da wannan camera da left click na M, zan sa new collection, ina sa OK. Yanzu za mu ga suna under collection 2. Collection 2 muna da camera da house. Collection ma da camera, house da light. So collection kamar folder ne. Zaka iya folder, misali ka rubuta wannan folder a collection sunan shi door. Under door kana da door handle, kana da waye waye misali. Collection wannan car, under car kana da taya, kana da side mirror, kana da kujerun ciki. So wannan zai sauka maka wajen aiki, especially as a professional, ka dinga confusing abubuwan da suke ciki. Sannan ana amfani da outliner wajen renaming ɗin object, kamar yadda na faɗa, ta hanyar double click. Double click from camera mai da shi ha ha ha. Ana amfani da outliner wajen renaming ɗin object. Sai kuma abu na ƙarshe, wanda shine deleting. Ana amfani da hanyoyi guda biyu ko kuma fiye da biyu ma wajen delete. Idan na ce misali ana amfani da hanyoyi guda biyu a Blender wajen yin wani abu, ba wai ina nufin kawai shine hanyoyi guda biyu ba, means kawai sune hanyoyi guda biyu da za mu taɓa a cikin nan. Za a iya samun hanyoyi da dama saboda Blender creativity ne. Gwargwadon yadda ka saba amfani da shi yau da gobe, gwargwadon yadda ka dinga ƙara sanin abubuwan da suke cikin shi. So ta hanyar deleting, X to delete, clicking akan X to delete, ko kuma normal delete keyboard da ke jikin computer ne, clicking akan shi zai goge min object, ko kuma na right click akan object zan ga nan ma delete. An gane? Akwai hanyoyi da akwai ne clicking akan shi na je kan object, nan ma zan ga delete a ƙarshe. So kowanne daga ciki wanda ya fi maka sauƙi shine wanda za ka yi. Wannan shine abin da za mu taɓa a cikin Blender interface, wanda a part na gaba za mu fara modeling ɗin house.